Yadda aka yi aka yi hawan nan, babu yadda za a yi hawan nan su su yi, mu mu yi, a zauna lafiya.
Saboda haka Mai Martaba Sarkin Kano, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, ya ba da umarnin janye raguwar haye-hayen sallah da ake gabatarwa domin kishinsa. Majalisar Masarautar Kano ta samu labari daga wajen jami'an tsaro cewa waɗansu mutane marasa kishin Kano da jama'arta sun shigo da waɗansu ɓata gari dubbansu da 'yan ta'adda domin su zub da jinin jama'ar Kano kuma su lalata dukiyoyinsu lokacin bukukuwan sallar nan. Saboda haka Mai Martaba Sarkin Kano, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, ya ba da umarnin janye raguwar haye-hayen sallah da ake gabatarwa domin kishinsa ga al'ummar Kano da kuma himmarsa ta tsare musu jininsu, dukiyoyinsu da mutuncinsu. Mai Martaba Sarkin Kano yana ba jama'a da suka zo daga ƙasashe da kuma garuruwa daban-daban masu nisa haƙuri dangane da wannan al'amari da ya gabato. Haka kuma yana ba mutanen Kano haƙuri domin shauƙinsu na ganin waɗannan haye-haye da suke da shi. To gashi Allah bai nufa za a ga za a ƙarasa sauran haye-hayen ba. Mai Martaba Sarkin Kano yana ba da umarni ga jama'a a ci gaba da addu'a a masallatai da dukkan wajen taron jama'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka samu kuka ji mu a jiya ta kafafen watsa labarai cewa a wannan shekara mun yi niyyar yin hawa kamar yadda al'ada ta gabata, musamman kamar yadda muka faɗa cewar tunda Allah ya jarrabe mu da wannan musifa da ake ciki a hannun wannan masarauta mu ta Kano, shekarun nan biyu ko kusan ta uku kenan, duk sanda za mu yi hawa, su shugabannin tsaro na wannan jiha muka rubuta musu takarda domin neman, ba izini ba ne, mu sanar da su don su ba mu ma security saboda gudun fitina. Kamar yadda kuka sani, zaman lafiyar wannan jiha tamu ta dogara Allah Maɗaukakin Sarki, sannan na su wa'annan shugabannin tsaro na wannan jiha, su Allah ya ɗora wannan nauyi. Don haka da gwamnati da shugabannin tsaro na wannan jiha tamu, jiya an neme mu, mun zauna mun tattauna akan zancen hawa da muka ce za mu. Sun nuna mana cewar suna ba mu shawara cewa da Allah kada mu wannan. Dalili, duk yadda aka yi aka yi hawan nan, babu yadda za a yi hawan nan su su yi, mu mu yi, a zauna lafiya. Martaba Sarkin Kano shi aka yi wannan zama, shugabannin security da mutanen gwamnati. To bisa halinsa shi ya ce ko me zai yi, in har mutum ɗaya zai rasa ransa kamar yadda kuka faɗa, to menene hawa? Shi ba zai yi abin da za a zo a samu tashin hankali. Don haka tun da kuka yi wannan umarni, mu masu bin umarni. Don haka ya ce mu sanar da jama'a cewa don Allah don Annabi, ya san abin zai yi wa jama'a zafi, Ba za su ji daɗi ba, amma abin da aka ce a yi shi don neman zaman lafiya, kuma aka zo aka same mu, aka zauna da mu a wannan ɓangare namu na nan. Sai kuma da aka nemi mu da ni da wasu hakimai, aka zauna da mu. Sannan su ma a can ɓangaren aka zauna da su, aka ce dukkan mu kada mu hawan nan. Sannan aka rubuto mana takardu guda biyu, ɗayar ma na manta ta a mota, guda biyu.